Assalamu alaikum wa Ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sunana Nasiru Abdullahi Senior Kamba mai canji bakin tasha garin Kamba, Kebbi State, Dandi Local Government.
Sunanka wane?
Sunana Nasiru Abdullahi Kamba, ana kirana da Senior mai canji, Kebbi State, Dandi Local Government, Kamba.
To, kaga wannan abun magana yadda ka riƙe shi?
Na'am.
Yanzu da kai magana na ji abin da ka ce.
Da kyau.
Saboda haka ka riƙe shi da kyau haka, kar ka sauke.
To.
Menene korafin da ke
A ran 5 ga watan 5 ina gidan kakata wajen karɓar gaisuwa, sai wani yaro ya kira ni cikin yaran da ke tasha wajen 'yan canji.
Waye Rasu a gidan?
Kakata ta rasu.
Allah ya ji kanta.
Amin, amin. Sai ga kiran wayar wani yaro, sunan shi Alhaji Yaro, ya girme ni amma yaro ne ga kasuwanmu. Sai ya kira ni ya ce min, "Wani sefa muke so kamar miliyan 20." Na ce mai ana samu. Ya ce ta ya za? Na ce ga akawun nan ku tura, in an ka sa ka zo ka anshi kayan shagona. Ana nan har zuwa ajima ban ga kuɗin, ban ji kiran shi ba. Sai ya haɗu da yaro na guda daidai mangariba. Ya ce mai, "Kai, ya an kai na magana da mai gidanka batun sefa?" Sai ya ce to a to yana can wajen rasuwa mana. Sai ya ce to mu je tare. Suka zo, ya ce min, "Wani?" Ce na amma. Ya ce min sefan nan mutunan nan ya sake dawa da mangariba, na ce mai ba a samun sefan nan. Sai na ce mai to yanzu mutunan ya ce ma, ya ce yana hutal. Na ce to irin kasuwa ga karama ba a yin, babbar kasuwa ba a yin ta ba a ta an ga juna ba, mu je in gashi ido da ido. Muka je Gani gashi.
Kana ji? Kana ji?
Na'am.
Za ka sauka ka dinga magana a hankali. Saboda
Daga nan da ya zo ya ɗauke ni.
Ka saurare ni tukunna.
Na'am.
In ba ka yi magana a hankali an ji abin da kake cewa ba, ba wanda zai fahimci me kake nufi, balle mu gane ta inda za mu sa hannu a cikin magana.
Na gode.
Saboda haka na fahimci dai kana da saurin magana, amma ka yi ƙoƙari wurin sassautawa.
Babu Ta.
Na'am.
Daga nan ya zo wajena sai ya ce ni, "Wane mutumin ne yana hutal." Na ce ok, to yana da kyau mu je hutal ɗin.
Waye yake hotel?
Shi wanda kwastoman da ya ce na son sifa wajen miliyan 20. Sunan shi Faruku, ɗan Sokoto ne.
Faruku.
Awo.
Ka san shi?
Ban san shi ba in ba wannan ranar ba.
Shi dai wannan da ya kira ka a waya shi ka sani?
Eh, Shi na sani, yaro na ne shago.
Ya ce maka?
Ya ce min ana son sefa miliyan 20.
To, kuma ka ce mai akwai?
Kwarai da gaske.
Sai aka yaya?
Daga nan hammarace ba a sa kuɗi ba bayan na tura akawun namba. Sai ya ƙara eh, shi ga wannan yaron nawa.
Ka tura account number ka don a sa kuɗi.
Yawwa.
Na'am.
Daga nan da mangariba ta yi sai ya ƙara kira na ya ce min ba a sa kuɗi ba. Na ce ban ga kuɗi ba. Sai ya ɗauko yaro na ya zo nan shago, ya ce mai yaro, da Allah ina na mai gidan kai? Ke ce waje kaza yake. Sai suka zo tare nan wajen rasuwa.
Shi yaron ka wane?
Sunan Hizazi Abdullahi, yayana ne amma yaro na ne ga kasuwa. Daga nan sai suka zo tare, suna zuwa mun gaisa, ya ce ni mutunan nan na nan hutal. Na ce ok, to babu damuwa, mu je mu gan shi, dan ba a kasuwa ta miliyan 20 ba a san juna ba, tunda dai kwastoma ne na yiwuwa yau da gobe a saba. Daga nan muka je mu gan shi, yabban nan ba shi nan ashirin bai kai ni har ɗakin shi. Ya sake ba nan ba wani ɗaya daga Kano, ya ce abokin shi ne. Na ce to babu damuwa. Suka ce da safe za a sa kuɗi. Da safe sai aka fara sa miliyan 5, 8 ga 7 ga wata kenan, tun da 6 ga wata muka haɗu da su. 7 ga wata aka sa miliyan 5 ga akawun GT Bank, sunan shi Bala Sani Tunasiru Abdullahi, First Bank.
Ya sa maka naira
Naira miliyan 5. Ran 8 ga wata sau koma sa naira miliyan 3,500.
Ya zama miliyan 8,500.
Ran 9 ga wata ba a sa kuɗi ba. Sai 10 ga wata aka sa min miliyan 5, miliyan 2, kaga miliyan 7 kenan.
Ran 9 ga wata aka sama miliyan nawa?
Miliyan ran 9 ga wata kyan ƙetare ba a sa komi ba.
Sai yaushe aka sa maka?
Sai 10 ga wata.
Aka sama nawa?
Miliyan 7, miliyan 5, miliyan 2.
Sai ya kama kuɗi nawa?
Kaga can muna da 5 ga 3,500. Kaga 8,500 nan ga 7, 15,500.
Miliyan 15,500.
Ran 11 ga wata ya koma yasa 3,500, yasa 5 don na gansu. Totally dai Totally na samu miliyan nan miliyan 20 da dubu ɗari, nan kuma miliyan 7.
Ya zama nawa?
Kaga miliyan 27 da dubu ɗari. Totally sun shiga account ɗina.
Ina jin kana ji, miliyan nawa gaba ɗaya ka gani?
Miliyan 30, miliyan 27 da dubu ɗari.
Jimillan kuɗin?
Jimillan kuɗin.
Miliyan 27 da dubu ɗari.
Eh. A tun daga ran 7 ga wata har zuwa 11.
Miliyan
27 da naira dubu ɗari ɗaya.
Ina jin ka.
Madalla. To ana nan bayan mun bi kasuwar su an samu kaman kusan wata ɗaya. Sai na
Wannan miliyan 20 da bakwai ɗin Ka ba su saifan?
bakwai da dubu ɗari. Na ba su sefa kuma akwai shaida.
Yaushe ka ba su saifan?
Sefa duk ranar da aka sa kuɗi rana muke lissafi ko nawa ne, sai in yi dividing inta yadda farashin sefa yake in bashi.
Amma dai wannan kuɗin da ya sa maka na ka ba shi.
Na ba shi, tabbaba ba shi tsakanin.
Sai aka yi.
Daga nan bayan an samu kamar wata ɗaya sai na sa miliyan 2 ga account ina na First Bank. Na yi in transfer yaki ana rubuto min not permitted.
Not permission. Sai na kira manajan First Bank, abokina ne, na gaya mai. Ya ce min to tunda abun Friday ne, mu bari Monday in zo. Ko da muka zo Monday, sai muka sunan dan sanda rubuce an yi blocking ɗin account ɗina.
Shi account ɗinka?
Eh, sai dan sai manaja ne mini shawara, "Alhaji, baka yi wallahin komi ba da kowa." Dan sandan gaskiya ban sunan shi Bello Muhammad, rubuce daga Kano, yana complain akan account ɗina.
Ka tabbata sunan shi kenan?
Na tabbata sunan shi kenan dai aka rubuta.
Bello aka rubuta cewa
Muhammad daga Kano. yana da complain ga account ɗina.
To.
Sai manaja ya ce mai, "Alhaji, a kira." Na ce ka kira dan masu ina da issue da kowa ba. Sai kira shi direct. Sai ce mai ina ne? Ya ce Kebbi, Dandi, Kamba Local Government Branch in soki na First Bank ne adalin account. Ya ce bai son magana da shi.
Aka kira shi ya ce mene?
Ya ce bai son magana daga ina, ina ne nan? Ya ce Kebbi State ne, Dandi, Kamba Local Government.
Shi ɗan sandan ya ce yana Kebbi?
Ya ce A'a, shi dai manajan banki ya faɗa ma ɗan sandan cewa ga branch inda yake na son magana da shi akan account ɗin da ya rufe. Sai ya ce mai yana ina? Ya ce yana cikin office ina. Ya ce to duk abin da zai yi, ya je ya kai ni wajen DPO garin mu sannan ya saurare shi. Muka je wajen DPO, manaja ce hankuri, ce babu damuwa, aiki ne, mu je. Muka je wajen DPO mu gaisa.
Kalla, abin yayi kusa da bakinka kaɗan.
Muka je wajen DPO mu gaisa da wanda ana aka ce DPO bai nan. Wanda anan dai aka yi magana da shi, aka ba shi suka yi waya, ya ce aje ni. Sai na kira ƙungiyar mu ta canji, ta zo ta yi beli na haran za su zo. Kwana 3 da magana.
Daga nan banki da aka je wurin DPO, kulle ka aka yi?
Bai nan. Ba rufe ne aka yi ba. Akan nan gidan 'yan sanda an sanna suka ce in kira wani ya sa hannu a yi beli na. Sai na kira ƙungiyar mu ta canji, ta zo ta sa hannu aka yi beli na. Bayan mun daga kusan kwana 3, ran Juma'a da sahi sai ga sun zo. Aka zaunar da mu da su gaba ɗaya, suna kallon yana kallon su. Aka ce me ke faruwa?
Amma belinka da cewa ka yi me? Ai, in aka kai ka
Beli da ce akan DPO bai nan, ba a san issue ba, amma an ba da beli na hab idan waɗannan mutanen sun zo, tun da ni ɗan gari ne, sai su zo mu zauna a ji dalili. To, da aka ba da beli na, muka je ran kwana 3 da wannan magana, sai ga 'yan sandan sun zo da court order daga Kano. Aka zauna da ni gabana, suna kallon ina kallon su. Suka ce na san su, na ce ban san su ba. Na ce me ke faruwa? Suka ce sun sami miliyan 7 ga account ran Juma'a 10 ga wata. Na ce ba gaskiya ba ne. Suka ce sai suka ɗauko statement in su guda min, na diba cikin nima na statement da wayata na gani. Na ce gaskiya ne. Suka ce wasa kuɗi. Na ce a maganar wasa kuɗi wannan. Na ce ka dibi account ina, daga ranar kuka sa kuɗi to yanzu miliyan nawa ya shiga ciki? Ɗaya rana ana iya samun kuɗi sama ga miliyan 200, 300. Ta ya zani in gane wasa nawa kuɗin? Na ce ba hujja ba ne, da a ci ranar da an sa su kun ka zo ina iya gane kowa yi. Sai ya ce min to shikenan, babu damuwa. Gaskiya su 'yan Kano ne, amma wani ya kawo musu tallar takin zamani daga Kano. Ya ce musu amma taki yana Bauchi. Su zo su gani. Suka biyo su har Bauchi, suka ga taki.
Ya sunansu?
To wa'annan complainer ne iyaka da mu dan sanda suka zo wajen mu, su suke faɗa mana haka tun daga mazan da complainer. Ka ba mu iya magana suka tsara abin su. Muka ce musu mun ji. Sai aka yi suka ce to daga wannan lokacin suka kawo su cikin Bauchi, suka ga store, suka buɗe musu ga takin zamani. Tabbas sun ga taki da irinsu. Amma akwai wanda ke hukun shagon ba su yi magana da shi ba, amma su dai sun shiga cikin shagon sun hito. Suka ce to ku sa kuɗi mu je mu an so receipt mu baku. Suka sa musu 7 miliyan wannan lokaci ga account ɗina. Suka je bakin gari suka ƙi basu da sai suka fara bugun yaran, har mutanen gari kusan wani ƙauye suka taso suna jin me ke faruwa. Aka ce musu ai kun ji abin da ke faruwa tsakaninmu da mutanen nan.
To shi wannan miliyan 10 da aka ce an sa account ɗinka, a wace rana?
Miliyan 7.
Miliyan 7. A wace rana aka ce?
10 ga wata.
Me ya haɗa wannan miliyan 7 ɗin da su yaran masu maganin taki?
Su tallar taki aka ba su garin Kano. Wani ya haɗa su da su, ya ce mutanen nan suna da taki, in kana buƙatar taki. Suka ce suna so, suka biyo juna su zo su ga takin yana Bauchi. Sun ga takin da izin cikin sito, amma ba za a ba su ba sai an je an so receipt na submit in kaya. Suka yadda, suka ce to ku sa kuɗi, suka sa kuɗi. Sai suka fita gari za su ba, sai gudan ya ce kai wani kun hita da mu cikin gari, za ku cutar da mu, ina za ku je da mu? Sai abun ya zama rikici tsakanin su. To dama nan ƙauyen Bauchi akwai wata 'yan matsala ta insecurity da ya faru ƙauyen.
Wato dai su masu wannan takin wannan da suke cewa sun zo takin zamani da sauransu, su wanda ya tura maka kuɗaɗen nan ka bashi sefa, su ne suke da alaƙa
Alaƙa da su.
Wato kun ga wani abu nan da nake so a gyara, a dinga dubawa. Yanzu da ni da babana Coach Aminu mun yi huɗan kasuwanci, ya tura mun kuɗi na maida mishi. Sai na zo na damfari Hadiza. Da Hadiza ta kai ƙara, bai kamata a nemo babana Coach Aminu ba. Da ni da Hadiza ne. Wannan fa abin da aka yi kenan.
Shi bai san wa'innan yaran masu takin zamani ba.
Su ma ba su.
Amma kuma akwai rainin hankali a cikin maganan nan, kuma an raina ka ne.
Akwai wanda ya yi wannan muni gaba, mu ci gaba da tafiya.
Wanda ya fi wannan muni?
Wallahi, mu je.
Mu je.
Daga nan suka yi bayani cewa lallai wani soja ya zo ya cimma suna rikici tsakaninsu da yaran da mutanen garin da aka wasata, aka zo aka haɗe. To da rikicin yayi yawa, sai aka soja ya zo zai je ko bayi ne, sai ya ga rikici, sai ce to a zo a je bariki. Ana cikin tafiya, ga yadda suka ce su complainant Su complainant yadda suka ce muna, sai mutanen gari, ainihin barayi 419 suka zame, suka bar su da su da waɗannan sojoji da su bariki.
Yaran.
Ana bincike, sai suka ce ai ga abin da ke faruwa. Sai sojan ya ce case ɗin ga ba na station ba, na bariki ba ne, ku kira babanku ga waya, a zo station a faɗi, a zo a kwashi case ɗin na aje shi station. Sai aka zo da shi. Daga nan ne aka yi bincike, aka rufe account ina. A dan haka ko in kawo su, ko in biya kuɗi, ko a je da ni Kano. In ji gadi ga ni zaune, ga DPO, ga kowa. Sai DPO ya kira mai gidana.
Tunda ake wannan magana a police station, an tambaye ka shi aka wannan kuɗin da aka tura maka, ai dole akwai sunan wanda ya tura maka. An tambaye ka shi ina yake?
Eh, an tambaye ni sunan, na ce eh, lallai ga suna nan. Shi kuma yara ya ce lallai sunan shi ne, kuma ga POS ɗin shi da ya transfer, ga komai, document duk ya zo da su.
Me yasa shi ba su bi shi ba? Tunda sun san shi, da shi aka yi huɗan kasuwanci, kai kun riga kun yi kun gama.
Tabbas.
Shi me yasa ba a bi shi ba?
Ba a bi shi ba.
Kai sai aka rufe maka account.
Sai aka rufe min account.
Sannan kuma ta ya aka yi suka samu account number ka? Tunda kai ba ruwanka da su, baka taɓa ganin su ba.
Har wayoyin junanmu an ba su, sun sa namba ta, na sa namba su, ba inda aka taɓa communication ko wani abu.
To shi ma wannan bawan Allah da ya tura maka kuɗi, akwai wani da shi aka haɗa wannan abun, munamunan da shi ne.
On the spot. Mu je gaba, na kama shi.
Saboda yanzu maganan da nake muku a nan shine, su 'yan sanda da wa'innan yaran da suka zo suka buɗe wuta, ai ba su san wannan ba.
Tabbas.
Kuma idan za ka rufe account number mutum, dole sai kana da account number.
Tabbas.
Ta ya suka samu in ba shi ya ba su ba?
Sannan kuma sai kana da court order. Ba za ka yi rufe account ɗin mutum don kana police ba. Ko police ne za su rufe account ɗinka, sai sun je sun karɓo court order. An nuna maka court order na rufe account ɗinka?
Balle kuma da aka Baka ji ba?
Ba a nuna ba, su nuna min sun zo da court order ba, amma ni account ɗina.
Ina zuwa ɗan dakata. Da aka duba wa ya rufe account ɗin shi, sunan ɗan sanda aka gani.
Hakika.
Ɗan sanda bai da power da zai rufe maka account.
Ya kamata a ga sunan ɗan sanda.
Lallai ɗan sanda ya rufe account.
Sai da court order. Kana da sunan ɗan sanda?
Mu je, ina jin ka.
Ba ka ce akwai sunansa da nambarsa ba?
Akwai shi, komai akwai.
Ci gaba.
Mu je, ina jin ka.
Daga nan sai su mai gidana ya kira DPO, ya ce ma DPO case ɗin na yaki. DPO ya ce mai gaskiya shi ta yi shawara, tunda na ƙarfin kuɗin nan in biya su, tunda ni ban san wanda ya sa kuɗi ba, kuma an diba account ina bayan sama ga wannan, sama ga miliyan 400 ko 500 sun shiga, ya za a yi a gane waye, tunda ina kasuwa da mutane da yawa? Gaskiya dai aka immin da yan uwana da ƙungiyarmu da kowa dai aka immin in ban ma Allah. Na ji na hankura nasa. An samu kamar wata ɗaya, sai na zo na ina memorizing, sai na gano ya sa kuɗi kaza, ya sa kuɗi kaza, kuma tabbashi ne. Sai ne mai shi Farukun nan da muka haɗa wannan kasuwanci na canji da shi, ina gano shi ne. Sai na kira waya, na ce mai kayya ana kasuwa kun hita batun mutane kusan watan mu ɗaya ba kwa kasuwa da ni, mai dalili? Sai ce min da Allah in yi hankuri, wallahi motar da suka ɗauki taki, suka sai taki daga Kamba za su kai Katsina, ta lalace ga hanya, yanzu haka ma kuɗin gyaran motar ma ba sa, dan Allah in taimaka aro musu 200,000. Na ce bai da matsala, na samai. A gen ya koma kira ni, ce aro mai 100,000 da Allah zai wata lalura. Na sake na samai. Ya koma cewa wallahi ga za shi Katsina, motar nan ta lalace, 200,000 aka so, na samai. Kaga 500,000.
Shi wa kenan?
Shi Faruku dan Sakwato. Daga nan ni sai na ƙyale shi. Sai ya ce min satin ga insha Allah za su sami miliyan 15. Na ce dama abu nake jira kenan. Sai ga miliyan 15 cikin account ina 5 ga watan 7. Account ina, account number ina na Moniepoint. Na ga kuɗin. Ya kira ni ya ce min na ga kuɗi miliyan 15. Na ce mai na gani. Ya ce to ga nan an sa. Na ce sai ya zo. Sai na faɗa ma ƙanina, dama ran Juma'a ne ina zuwa Malabi, na ce ma ƙanina ya hake shago, zan je Malabi wajen kasuwanci na na canjin sefa. Ya ce to babu damuwa, in wannan ya zo, in yana buƙatar kuɗi, ya ɗan fara bashi wani abu ya riƙe min shi har gobe, dan na san ban dawa sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare. Sai na shigo da sahi, gani gashi. Sai ƙanina ya ce ai ya bashi miliyan 1 da 300,000, ya ce zai na ya salami kwastan akan za su yi su mogalin takin zamani. Ya ce to babu damuwa. Ya zo, gani gashi, na ce Faruku, ce na'am. Na ce kana iya tuna kuɗi so nawa ka sami kuɗi kasuwanci na da kai? Ya ce Alhaji, ba zan iya tunawa ba. Na ce to gaskiya kun sami miliyan 7 na rashin gaskiya waɗanda an zo an rufe ni account sai da na biya. Na ki faɗa muku ne saboda sai kun sa kuɗi in riƙe mu yi magana da ku. Ya ce min to wallahi Alhaji, ban san da wanga abun ba, amma bari in kira mai gidana na Kano. Na ce kira shi.
Ya kira shi ya bashi. A'a Alhaji, da Allah tuna dai mu ba mu ba ne, ai mu ba mutanen banza ba ne, akan mi? Na ce to gaskiya ba zan yarda ba, wallahi in kun ga na baku kuɗin ku na ɗebe nawa, ko ku kawo wanda ya sa wannan kuɗin.
To kana ji?
Na'am.
Kai ma a nan ka yi kuskure. Tun lokacin da abun yake police station, ya kamata ka sanar da su sun sani. Sannan kuma ya kamata a ce ka sanar da, ko ka sanar da wannan maganan cewa ka san wanda ya tura maka wa'innan kuɗaɗen lokacin da kuke police station.
An kai fata ɗaya na ce ma na kasa ganewa, kuma gaskiya da na gano ban ga yan police ba.
To a nan ne kuskuren ka yake. Amma hakan ba zai hana mu saurare ka kuma a ƙwato maka haƙƙinka ba.
Na gode.
Amma don kuskure a nan ka yi kuskure.
Na gode sosai.
Ina jin ka.
To daga nan sai ya ce min to shi mai gidan ya ce min gaskiya sun tuna akwai wani Abakar ya zo wajen su yana son taki, a so mai taki malabi. Suka ce ai akwai Alhaji Nasiru Kebi, a kira Faruku, za a sama Nasiru miliyan 7 ya ba da sefa a je a sau taki. Sai ya ce min to don Allah yanzu in ba su miliyan 15 in su za su kamo Abakar in nan kamar yadda na ce musu ko da alama wanga ba zai yiwu ba. Tun mun kai son awa guda muna wannan ce ca ca ca, na kira ƙungiyar canji da yan uwana da duk lauyana na faɗa mai. Lauya ce ƙwarai da gaske ka ɗebe abin da an naka ka ba su in sun yadda, in ba su yadda ba duk in za su je su je. An samu tsawon awa guda muna caca da ni da shi da mai gidan, sai suka yadda. Sai na ɗebe miliyan 7 ina, na ɗebe 500,000 ina da na ara musu. Muka yi balansin da su, ba su bi na ban bai su na ba su kauci. A ran da wannan watan ya kwana kwana 25, sai ga 'yan sanda daga Gombe sun zo sun ce ma DC on ba suna ƙara ta. DC ya ce na da namba ta dan ya san ni. Ya kira ina, na ce mai ina asibiti. Ga asibiti ya ce min da onda waya ana min ɗinki ga kai. Ya ce min Alhaji, mutanen can a cikin mota suna da korafi akan ka daga Gombe. Na ce to mu je station. Muka je aka zauna, suka ce an sami miliyan 15 ga account. Na ce eh, wani rana? Suka ce, na ce mu ga suna. Suka ce eh, sai na yi statement, sai na ga tabbas. Na ce eh lalle, amma na san wanda ya sami kuɗi. Me sunan shi? Na ce sunan shi Faruku, kuma yana da mai gida Kano, amma ban taɓa ganin mai gida, amma muna waya. Ce to kira shi. Na kira namba shi ba ta zuwa, na kira namba mai gida shi ba ta zuwa. Daga nan DCO ya ce me ya za a yi? Na ce to su kwana a kama musu wutar su kwana, da sahi mu san matakin da za mu ɗauka don kama wa'ancan mutane, mu haɗa kai. Ana nan har kusan ƙarfe 10 sai ga DCO ya ce min in hankuri in bi su mu je Birnin Kebbi, kes ɗin nan ya yi ƙarfi ne. Na ce mu je. Muka je Birnin Kebbi, suka sa ni cell nan area commander na kwana.
Kai kaɗai ka tafi?
Da ni da yayana. Aka sa ni cell na kwana, sai ta waye suka zo, lawaya ya zo, suka ce ba su suna can wajen bacci, ba su isa zuwa ba. Lawaya da ya ce to zai je ya dawo. Ko da lawaya daga su sai ga sun shigo. Suka zauna suka ce to yanzu mi an mahita, in babu kuɗin nan, in ban kawo mutum nan ba in ba da kuɗi ko kuma mu je Gombe. Ni kuma ga lokacin gaskiya ina harkoki da mutane da yawa, bana hankurin aka kashe wayata ko ta minti guda. Na ce mai hakan ba zai yi ba, amma na yadda ai takarda in sa hannu a bani wata 2 in je in nemo wa'annan mutanen. Suka ce la la la, ba za su yarda ba. Sai na kira mai gidana na faɗa mai, ya ce ya kira kwamishina, kwamishina ya ce lallai tunda sun zo da court order, in ana iyawa a biya kuɗin nan da baya a zo a kawo sassa ɗin su mai so a yi takarda a yi komai. Suka ce sun yarda, amma ni na ce ba zan sa miliyan 15 ba, sai dai zan sa musu miliyan 8. Idan na kawo sassa a mai sa miliyan 8 je su kes ɗinsu. Suka ce sun yarda. Bayan an sa miliyan 8 suka ce wallahi ba za su ba da beli.
Su suwa suka ce sun yarda?
Su 'yan sandan Gombe, kuma cikin account ɗan sandan Gombe na sa kuɗi na, dan na ce ba zan sa cikin account complainer ba, dan na ce har an complainer, ya ce babu complainer. Ya ce ga wanda aka aiko na sun zo da shi tare. Na ce to na ji. Na sa miliyan 8 kawai sai ce wallahi wai kuma wallahi miliyan 8 in akan shi shi bai da lokaci, in ba an cika kuɗin nan ba ba za a yi ba. Ƙanina ya hasale ce su ba da account number, amma kuma sai an ba su miliyan 2 expenses inda suka daga Gombe zuwa Kebbi. Ƙanina ce, na ce magana kai sa kuɗin nan. Suka sake ruhe ni na kwana da sai suka hito suka ce sun yarda a sa miliyan 7 su zama 15. Ƙanina ya tura musu, muka yi ba bashi da su. Suka dawo suka ce wallahi ba za su sake ni ba sai na biya naira miliyan 2 da dubu 700 na expenses.
Ta me?
Wai kuɗin sun kashe ga hanya da Gombe zuwa nan. In faɗa ma tun abin sahi muna nan muna bala'i da su, area commander, 'yan sandan hinanan suka ƙyale mu da 'yan sandan nan da lauya da 'yan uwana kamar a yaƙi cikin gidan station area commander.
Mutum nawa ne suka zo?
'Yan uwana suna iya kai mutum.
A'a, ba 'yan uwanka ba.
Police.
Su wanda eh.
Police su uku gami da wani, amma ba su nuna mana shi complainer ba ne. Su huɗu kenan.
Su uku.
Eh.
Su huɗu dai suka zo.
Su huɗu dun, eh.
Yanzu su huɗu ne suka ci miliyan nawa?
Miliyan 16 da dubu 600. Haka muka ba su.
Miliyan 16.
Shidda da dubu 600.
To ko Saudi za a ɗauko mutum wannan kuɗin sai an dawo da canji.
Allah shi yarda, na gode. Daga nan bayan sa kusa kuɗi sun wuce, sai lauya ban shawara mu rubuta petition zuwa ga kwamishina akan ga abin da ya faru. Muka rubuta, kwamishina sai ya ce min an kira ni. Na ce an kira ni. Ya ce min in je nan.
Ba dai ka ba da wannan miliyan
Tabbas, kuma ina da receipt da komai. Sai na je area, na zo nan, shi kwamishina ya kira ni, ya ce min in zo, layi ya kawo garan. Na zo na zauna na mai bayani.
Nan CID office wajen SIB department akwai AC nasu na SIB. Ya ce min, to wani zaka biya kuɗin tracket nambobin ga za mu shiga aikinka. Sannan kuma in ta kama ba sa jiha ga zaka biya kuɗin transfer. Na ce wannan ba matsala Shi ACSIB na CID office nan area nan common Kebbi State na CID office.
Shi wa ya gaya ma haka?
Muka shirya da su, muka ba su kuɗin tracket, aka ce suspect guda na Kano, guda na Sokoto.
Nawa ka bada?
Eh?
Nawa?
90,000.
Na tracking ɗin?
Na Tracket, kuma alhalin 25,000 ake yi ne. Ya ce muna an yi tracket guda na Kano, guda kuma na Sokoto, amma kuma babu sub target, ta ina za su je neman su? Na ce na ji. Sai na hita batun su da aiki, sai na dawo gehe ne aiki na. Sai na kira wani ɗan sanda na faɗa mai, ce ni in turo mai namba. Ina tura mai namba, ya tura mun ɗan Sokoto. Ɗan Sokoto ce ya san wannan yaron har gidansu ya sani. Ya ce min yanzu ya kira shiga hinan ta yi office in shi. Na ce mai ya faɗa min nawa zan bashi ya kawo shi. Ce in kwantar da hankali na, wallahi ko ya gudu sai ya kama iyaye ne, dan ya san mata na, ya san gida ne. Sai na kira yan sanda na faɗa musu da sahi sai ta waye, na ce musu wannan suspect in wanda na sani ba a hita batun ɗan Kano, wanga na sani na kama shi. Shi na ina? Ce na Sokoto.
Ai da baka gaya musu ba, sai dai ka je musu da shi.
Bisa doka ba a ɗauko wani daga wani state zuwa wani state ba tare da court order ba. Ai na yi wannan ƙoƙarin.
Wannan gaskiya ne. Amma ya fi ƙarfinka ne?
Ba a to wari na ne gaskiya, ba zai bai ƙarfi na ba.
Ai da ka naɗe shi ko a aljihunka ne.
To yana da suna da group ne, a labarin na da yawa. Daga nan kawai sai na tura 'yan sanda, na biya kuɗin mota da komai, suka je suka ɗauko shi. Tun nan da aka kama shi ya faɗa ma ɗan sandan Sakkwaton wallahi gaskiya ne sun cuci wani ɗan Kamba, amma zai je insha Allah za a gyara. Da ya zo ga ni gashi da mangariba da 'yan uwana da shi muna zaune, aka tambaye, ya ce gaskiya shi ɗan 419 ne, bai ɓoye min. Amma Shi sunan shi Faruku.
Da bakin shi?
Ya ce shi Faruku ɗan 419 ne. Sannan kai Alhaji, wallahi ba mu yi niyyar cutar da kai ba, mu yi ma wa'ancan court order don mu yi rikici tsakaninmu da su, sai gashi ashe sun biyo tana sun dahe ka. Amma yanzu me ake so? Aka ce kuɗi. Ya ce ba sai an kai shi Gombe ba, zai ba da miliyan 5, mu yi undertaking a bashi wata guda zai biya kuɗi ko sati 3.
Shi Faruk ya ce haka?
Shi Faruku ya faɗi haka gaba ga lauya na da 'yan sandan da ACSIB da Aliyu Sajan da Bashar officer sajan, duk sajan ne biyu da ƙarshe ne, da AO nasu something Zuru, wani ɗan Zuru.
Yanzu duk wa'innan mutanen suna zaune.
Duk suna zaune.
Mutum ya ce ya amsa ya ce shi ɗan 419 ne, kuma ba a ɗau mataki a kan shi ba.
Wallahi. Ce shi ɗan 419 ne. Ba a ɗau mataki ba. Sannan ya ce zai biya, zai ba da miliyan 5. Muka ce mun yadda. Har kwanan mu 10 muna jiran miliyan 5 in ba a samu ba, bai kawo ba.
Da waye da waye da waye kace suna gurin sanda ya furta cewa shi ɗan 419 ne?
Akwai Aliyu, akwai dai na babban su, senior su ACSIB, shine chief nasu wajen. Sannan AO dan Zuru ne. Sannan na biyu Aliyu sajan ne, Bashar ma sajan ne.
Kuma ya furta cewa shi ɗan 419 ne.
Ya furta cewa da yanzu hakan ma yana ne yana process in wani yamai wajen miliyan 300. Ya tabbatar da magana gaba gare su, kuma lauya na na tsaye, yannai na da kannai na da suna tsaye.
Ina jin ka.
To aka yi kwana 10 ba a kawo kuɗi ba. Muka dawo, ya ce mun in yi hankuri za a samu ko miliyan 2. Na ce na yadda. Aka samu kwana 3, miliyan 2 in ma ba su zo ba.
Jama'a, wai yanzu har mun yi lalacewan da hukuma suna guri, ɓarawo zai faɗi cewa shi ɓarawo ne kuma a bar shi?
Tabbas.
Haba!
Allah.
Mu je.
Daga nan kwana 3 muka yi, muka zo, ya ce ba a samun miliyan 2 inda zai ba su wanda zai ta ma wani kwangon gida ne ya yi accident, ba za a samu kuɗin ba. Sai na ce ma 'yan sandan nan, ku zo mu yi shawara, me zai hana alƙawalin da aka ɗauka na Gombe mu kai shi kawai ni a ban kuɗi na. Sai suka ce min to babu damuwa, amma in koma wajen kwamishina mu yi magana da kwamishina. Sai na je na ce ma kwamishina, da Allah ne abin da nake buƙata, bisa alƙawalin da aka da 'yan sandan Gombe, ya kira kwamishina na Gombe ya faɗa mai in su za su turo, in nan za a ɗauka, ni dai kuɗi na kawai.
Tunda dai gashi a hannu.
Eh?
Tunda dai gashi a hannu.
Eh, kwamishina ya ce ni in je za su yi shawara. Ya ce to babu damuwa. Na Kebbi State. Kwamishinan Kebbi State. To daga nan Kwamishinan 'yan sanda na Kebbi State.
Kwamishinan 'yan sanda. Gara ka rinka faɗa saboda duniya su gane wa kake magana.
Eh, kwamishinan 'yan sanda na Kebbi State.
Me a sunan shi?
So something 'yan Bello da yake.
Mu je, ina jin.
To daga nan sai ɗan sandan nan guda ya ce min, wane? Ya ce i, inda za ka biya kuɗi da za a yi ma wani taimako. Na ce mina? Na ce Farukun nan bayan ɗagawanka ya ce ga namban mai gidan shi wanda a Kano, a je a kamo shi. Da ya ji magana zuwa Gombe. Na ce ko nawa ne zan kashe. Na shirya su, suka shirya da kuɗin mota da komi, aka yi tiraki, aka tabbatar da yana nan Ringi Kano.
Ni ma na sa gehe an min tracking, an tabbatar da yana Ringi. Su ma sun yi, sun tabbatar da yana Ringi. Na ce to su hau hanya, da biya kuɗi ne kuma suka je, sai suka fara bi ta sub target. Suka fara bi ta sub target akan yan sanda sun sauka nan Jigawa Ringi wajen yan sanda, sun faɗa musu, suka ce to lallai babu damuwa. Suka redefine su da account, suka ce a to wanga account da kun kawo, mu ma muna da case garai, mun samu miliyan 20 da dubu ɗari kenan wa'ancan kuɗin da aka samu na farko. Ashe wannan ma kuɗin 419 ne. Sai suka haɗe da wa'annan 'yan sandan nawa da wa'anga aka haɗe, aka ci gaba da bincike. To sai shi wannan complainant ya ce ai akwai wani Abdulbasi, ɗan Kano ne, ɗan Ringi, shi ɗan Jigawa ne, shi ya haɗa shi da wa'ancan mutanen da aka cutai. Kuma ko da aka diba sai aka namba ta cikin sub target in wancan suspect ɗin da ake nema, kaga ya zama target. Sai sun kamo shi, sun zo da shi, ya kwana, suka kira suka ce min ga sun kamo sub target.
Shi Abdulbasi.
Shi Abdulbasi Umar ɗan Ringi ne, Jigawa.
Daga Ringi ɗin aka
Aka zo da shi. Ni dai ban gan shi ba, amma sun ce min ya zo. Kuma na je Kebbi State, na je na headquarter 'yan sanda da kuma sai ne wajen kwamishina. Na ce ma kwamishina, ni fa har yanzu ina nan akan bakata a kai su Gombe. Sai ya ce ne a'a, in bari za su shawara, in je in ba su waje. Na ce to ranka daɗe, zan wuce ne ko zan jira ce ɗaya in wuce za a kira ni in ji PN kwamishina.
Kwamishina na ina?
Eh, kwamishina na Kebbi State. Lokacin da ya ce in hito za su shawara, na hito na basu. Sai
Ka faɗan kwamishinan 'yan sanda, akwai kwamishinoni da yawa.
Kwamishinan 'yan sanda na Kebbi.
Yawa.
Ya ce ni in je za su yi shawara. Na hito, na ce ma PA ya za PA ce in tafi za su kira ni. Sai na kama hanya. Saura kilomita 20 in shiga garinmu, sai ga kiran waya AC CID office. Kaga da ACSID muke case.
Misalin ƙarfe nawa ka baro? Misalin ƙarfe nawa ka baro can?
Misalin wajajen ƙarfe 2.
Ka baro ina?
Na baro headquarter 'yan sanda wajen kwamishinan 'yan sanda.
Na ina?
Na Kebbi State.
Ka shiga, ka kusa shiga garin ku?
Eh, na kusa shiga garin mu ƙarfe 5 da wani abu.
Misalin nawa?
Sai ga kiran AC CID office, ba ACSIB ba. Na ce mai, ya ce min waye kai? Na ce ni ne Nasiru Abdullahi. Ya ce suspect ɗinka ga za mu tura ku kotu. Na ce mai akan? Ya ce baya da lokaci ga wannan magana, kawai ya kashe waya. Na kira lawyer, na faɗa mai, lawyer ya ce min zai je kotu, ya san magistrate court akai. Sai wuce magistrate court. Daga nan ya kira ni ya ce min sun bi yayi sun yi yadda za a yi, za a tura su gidan yari wata 3, wai kwana 30, dan a ga ko za a fahimci wani abu. Na ce mai to ya za a yi? Muka dawo, sai na samu ɗan sanda, muna shawara da sauran mutane da lauya. Lauya ya ce min wane i da za ka je AIG zone kai petition, barayin nan da za a ciro su, sannan ka nemi namban kwamishina na Gombe kai waya da shi. Sai na nemi namban kwamishina na Gombe, na kwaɗa mai abu da ya ce min zai yi bincike. Da ƙarshe ce min ya binciko, tabbas ya san ko su waye. In dai kwamishinan Kebbi ya ba da haɗin kai na 'yan sanda, kawai a kawo su a mai min kuɗi na. Ni kuma lokacin na samu ƙwarin gwiwa, na je wajen AIG zone Sokoto, na kai ƙorafi na, aka saurare ni, na faɗa musu abin da ke faruwa. Nan on the spot ya ce ina da number kwamishina Kebbi na Gombe? Na ce ina da shi. Ya suna? Na ce Hayatu Usman. Ya ce me ya gode. Ya ce in bashi namba shi, na bashi namba. Ya kira ce Hayatu Usman Gombe kwamishina, ya ce Nasiru ya kawo ƙara, kana da labari? Ya ce ina da. Ya ce to case ɗin nan muna so mu ciro shi daga kotu, in an kawo ma shi kana iya ko ba za ka iya ba? Ya ce mai gida a bani sati ɗaya. Ya faɗa ma AIG. AIG ya ce babu da. Bayan sati ɗaya na taɓa AIG, AIG ya ce min tabbas ya tabbatar da za a yi haka. To insha Allahu kafin mu cire barayin nan sun complain nan, suspect ɗin nan daga gidan yari, mun kai wata 2 muna bibiya a ciro su a bamu su, mu ba 'yan sanda a kawo su Gombe.
Gidan wani gidan yari ne wannan?
Eh, nan Kebbi State akwai remand ne, tsohon gidan yari remand. Yari sunan gidan yarin kenan. Daga nan
Wacce hanyoyi kuka bi wurin ganin cewa an fitar da su an miƙa
wajen AIG muka yi tsaye, kullum muna zuwa muna complaining, ya ce muna za a yi ƙoƙari, ana yi, kuma tabbas an tabbata kuma an ciro su.
AIG Na ina?
AIG na Sokoto Zone 10. Da aka ciro su aka zo da su Sokoto. Daga Sokoto da za a ciro, sai shi kwamishina na Gombe ya kira ni ya ce min wane mun samu fahimtar juna da DPO da ake case Gombe Division, abinda muke buƙata guda gare ka, kuɗin ɗawainiyar zuwan 'yan sanda don ɗauko su za ka yi, sannan kuma Zamfara babu hanya saboda lalurar insecurity. Na ce ko nawa za a kashe ni zan biya, ba matsala ba ne. Ya ce za a hau jirgi.
Ka daina sauke abin daga kusa da bakinka.
Na ce a hau jirgi. Ya ce min nawa za a biya? Na ce mai ko nawa za a biya kuɗin transport ni ba matsala ba ne. Ya ce za a hau jirgi. Na ce na yadda. 'Yan sanda suka taso da Gombe suka zo Abuja. Daga Abuja na biya musu kuɗin jirgi, suka hau jirgi suka zo Sokoto. Daga Sokoto na biya musu kuɗin mota suka zo Kebbi, suka kama hotel suka kwana. Da sahi aka ba su suspect, suka ɗauka suka dawo Sokoto, suka kama hotel. Da subahin na biya kuɗin jirgi, suka hau jirgi suka zo Abuja. Abuja suka hau mota suka sauka Gombe.
Mutum nawa ka biya ma kuɗin jirgi?
Mutum ga zowa mutum biyu, ga komawa mutum huɗu.
Dawa dawa ka biya ma kuɗin jirgi?
'Yan sanda guda biyu suka zo daga, za su taso da Gombe, na tura kuɗin mota naira 60,000 zuwa su Abuja, na kama musu hotel 40,000.
Amma kai sanda aka zo ɗauko ka, a mota aka zo kuma ka biya miliyan 16.
Tabbas.
Kai yanzu gashi ka biya kuɗin jirgi. Nawa ka biya?
Abinda ake hawan jirgin 150,000 50 ko ina.
Ai.
Totally dai na kashe kuɗi za ka yi miliyan 1.700, kuma duk akwai da su da kamun ɗakin su da motocin su da hawan jirgin su da komai. Shikenan sai na kira na ce mai ne aka ce an zo an ɗauke su an kai Gombe, sai muka biya a Gombe. Na je Gombe kai su da kwana 2 na sauka. Ga ni ga kwamishina, kwamishina ya ce ga kwamfilin, ka ce tabbas ga mu. Me ke faruwa? Na ce ranka ya daɗe, dangance da bayanin da kun kai da AIG shine muka kawo su ga sunan, kuma ni ina buƙatar da Allah ya mai adalci a mai suwa min kuɗi na in koma wata. Ya ce ko? Na ce eh. Sai ya ce to babu damuwa, kwamfilena kuna ji abin da ke faruwa? Suka ce a'a, su ba su yarda ba, gaskiya ba haka nan ba ne. Ni mai gidansu ne, ni ke ba su account number ina suna sa kuɗi. Na ce ma kwamishina wannan magana banza ta, ina da shaidodi. Na ɗaya, ran da aka kama su Sokoto sun ɗauki lahin su tun wajen nan, kuma an san criminal ne, ya yarda. Na biyu, 'yan sanda na suka zo da ni da su da lauya da 'yan sandan da kowa sun ɗauki lahin su, ko in ce ya ɗauki lahin dan shi mun kama ga wannan lokaci Faruku, kuma ya yarda zai ba da miliyan 5.
Yanzu kana ji? A wace matsaya ake?
Yanzu matsayar da ake daga nan Gombe, wannan mai miliyan 21 shi kuma dama an kira shi an faɗa mai, ya zo yana complain, kawai suka ce sun zo da court order abin da suka buƙata.
Ba wannan ba, shi wa mai miliyan 21?
Bala Sani, wa'ancan da suka fara sa kuɗi.
Eh.
Suka ce sun zo da complain abin da suka, kwamishina ya ce ba zai saurare ni.
Ka sa abun a kusa da su wa'innan wanda mai gidan shi yake Kano.
Eh.
Masu miliyan 21.
Da ɗaya wa'anda suka ce a Dulbasi a gaban sa kuɗin su.
Me ake ciki? Eh. Eh.
Na ce musu to babu damuwa. Sai kwamishina ya ce ni magana ta magana banza ce, ya fi yarda da maganar su. Ba za a saurari shaidodi na ba. Kwamishina Hayatu Usman Gombe. Kawai
Ya ce maganar ka ba za a saurara ba.
Eh, ba za a saurare ba, sun hini gaskiya. Tunda na yarda sun sami kuɗi har so shidda ko so bakwai ga account, na ce kasuwanci ne, kuma duk ɗan canji yayi da kai so ɗaya, gobe ka kira ka ce tura account, yana tura ka sa kuɗi. Ya ce ba zai yarda, na ce ina da shaidodi, ya ce ba zai saurare ni ba, ba gaskiya garan ba. Daga nan ya ce ma 'yan sanda na Kano na Jigawa da suka zo tare da wancan mai complaint miliyan 21 suna dama za su iya samun handcuff su wuce da ni Jigawa.
A sa maka handcuff.
Handcuff a wuce da ni Jigawa. Daga nan 'yan sanda suka tara ƙeyata, muka zo nan Gombe division, na inda division in take, aka yi transferring case inda komai aka haɗa, na koma suspect tare da wa'annan suspect, aka wuce da mu.
Da cewa me?
Da cewa wai wa'in ga kuɗin na Gombe da muka zo an su miliyan 15. Su barayin ban taɓa ba su ko naira ciki ba, ƙarya na kai. Tun da sai fata ga hannu kuma ina da shaida, amma duk kwamishina bai saurare ni ba. Haka aka tattara mu muka je division, aka yi transferring case in aka ba aka miƙa ni ga hannun na Jigawa. Suka wuce da ni kwana na huɗu cell. Suka wuce da ni, daga nan aka miƙa ni ga hannun 'yan sandan Jigawa, suka wuce da ni Jigawa, mu sauka sai 11 na dare suka tura ni cell. Kafin mu shiga cell sai suka ce to mu zo mu je wajen DC ya interview mu. Muna zuwa muka cimma AC, DC bai nan. AC ya ce me ke faruwa? Na ce mai Wallahi AC CID office na Ringi na Jigawa Dutse.
AC na ina?
Ya ce min me ke faruwa? Ce mai wallahi ban san abin da ke faruwa, ni zalunta ta akai. Ban san hawa ban san sauka ba. Ya tambaye su suka gudan, ya ce eh lallai su gaskiya sun yarda su yan 419 ne. Dan ba za su yarda a takura su ba akan mi. To da aka je wajen su statement, ina wancan Adulbasi in nan, sai ya ba da suna ce ya ba da complaint cewa wai ni mai gidansu ne aka sa min kuɗi 3% nake ɗebewa in ba su cikin 100, kuma ni ban taɓa wayar shi kuma ban san shi, ban taɓa gane ba duniya. Sai PIOS in ya kira ne ya ce min kaji abin da wane ya faɗi? Na ce wallahi ƙarya ne, kuma ni biya ba zan kashe ba nan. An ci amana ta can, na ban mu Allah amana, wallahi ba zan ban mu Allah ba, wallahi ban ba da ko naira. Na haisa in zauna gidan sayarwa ta ƙare. Kwana mu uku dan mun shiga Friday, Monday, Friday, Saturday, Monday aka kira mu, muka zo muka zauna gaba ga DC. DC dai ya ga su wa'annan sun ka ce wai wancan da ya yaudare suka yaudara taliya sun ba shi katan 500, sun kama dai cin juna, aka kasa fahimtar case in, ya ce a maishe mu cell. Ran Talata aka zo muka zauna aka na bincike, sai shi akwai wani agent wajen nan na human right ya ce musu wani i ku ji tsoron Allah, duk abin da za ku yi ku faɗi gaskiya. Wanga yaron alamu ne ya nuna bai san hawa ba. Sai guda ce wallahi gaskiya ne, shi Farukun nan ya ce wallahi gaskiya ne, amma yanzu abin da za a yi a zo wallahi mu za mu faɗi gaskiya, wani ba da shi ba. AC ya ce kawai a mai shi mata ya kulle musu. Me yasa? Wai saboda suna kallon ni ada zarafi ciki, in aka riƙe mu gaba ɗaya zan biya kuɗi kowa ya hita. Aka wuce da mu cell aka ruhi. Sai hana wayewa Wednesday kawai sai ga takardar kotu. Can wa shi Farukun ya faɗi gaba ga AC cewa wallahi ban da hannu ciki, sai ga takardar kotu.
Kawai an kauce da mu gidan, aka wuce da mu kotu. Muka zo, na ɗauki lauya wajen nan, na ce ma lauyan nan, wallahi mutanen nan sun ci amana ta, ban sa hawa ban sassauka ba. Ya ce in kwantar da hankali na. Na ce to babu damuwa. Ya ce ya nake? Na ce ni beli nake so in je gida in ɗauko shaidu na, sannan mu ci gaba da yinta. Ya ce min to babu damuwa. Sai ya ce ma alƙali, aka ce mu shigo, muka shigo, aka kira sunan su, aka kira ni, suka ce an ka ce mun haɗa kai mun yi conference, mun yi 419. Na ce ni ba da ni ba. Alƙali ya ce kai fa? Ya ce eh, da shi ya yadda. Biyu inda suka ɗauki lahin sunan kai tsaye. Ya ce to babu damuwa, zan je in kawo miliyan 5 ko na da national ID card matsayin surety a bada ni beli. 14 ga Januwarin ga da muka shigo mu zo mu zauna. To kaji matsayin da an ka tsaya. To yanzu nan sai nake samun labari ga wani abokina da nan muka na tai nan gidan yaron na kwana ɗaya. Dan na je wannan lokacin na sa miliyan 5 in, amma na sha da ina ba ta nan. Sannan wanda zai zama sa mai hannu matsayin guarantor bai nan. An ka ce suna ba su kusa sai gobe. Aka yi ni gidan yari, aka ajiye na kwana ɗaya. Da safe muka zo wajen statement na record inda ake yi gidan yari.
Gidan yari na ina aka kai?
Na Ringi, nan gidan nan Dutse cikin Jigawa.
Ka kwana ɗaya a gidan.
Kwana na ɗaya gidan yari tun da magariba aka kawo.
Me dalilin da yasa aka fito da kai?
Dalili eh?
Dalilin da yasa aka fito da kai daga gidan yari?
Dalilin na sa miliyan 5 matsayin surety, na kawo national ID card, sannan wanda zai zama min guarantor nan dan Kano ne, ya zo ya sa hannu. To nan wajen ɗaukar record.
Wa ka sama miliyan 5 ɗin?
Lauya, a matsayin za a sa cikin, ba cikin account in complainer za a sa ba. Za a sa su ministry a aje, idan mun zo na yi winning ga shari'a za a mai min da kuɗi na, kuma tabbata mun yi haka da su. Lauyan gwamnati na tsaye, lauyan mai ƙara na tsaye, lauya na tsaye.
Amma dai lauyan ka ka sama kuɗi.
Tabbas. Ana nan na kwana gidan yari, da safe sai aka kira mu za a yi recall mu. Sai shi Faruku ya ce babu wanda adda magana, shi adda magana, mu bari ya yi magana. Sai ya ce ma shi chief na wajen, ya ce mai gaskiya.
Yanzu wannan maganan da kake faɗi ai baka tabbatar ba. An faɗa maka ne.
Na?
Na wannan wanda ka ce wanda kun zauna da shi a gidan yari da ka kwana ɗaya.
Eh, to akwai labarin record inda an ka ɗauka kafin mu hita nake so in baka.
Wani record ne aka bada kafin nan?
Record inda aka bayar cewa sun tabbatar da cewa tabba da tabbas ni lallai ba mai lahi nake ba.
Gida.
Dan Hajiya, kada ka je da nisa. Just zauna nan. Da aka zo wajen ɗaukar record sai yaya?
Sai ya ce ma rako mai record ɗin, ya ce gaskiya ni an ci
Shi wane ne ya ce ba ka da magana, shi ke da magana?
Shi Faruku.
Yawwa.
Shi aka fara kiran sunan shi.
Da aka kira, bai ce kada ka yi magana ba, shi zai yi magana?
Eh. Muna waje lokacin za mu shiga. Ya ce mu bari shi zai magana. Muka yi shiru, muka ƙyale shi.
To.
Sai aka binciki, sai aka ɗauko fara, sai aka fara bincika, ba ma sunan, sai aka ƙetare sunan shi, aka kira sunan Abdulbasi. Aka ce Abdulbasi, kun haɗa kai conference kun zalunci wanda sunan Taliya.
Conspiracy.
Conspiracies. Ya ce eh. Sai aka ce to kai Faruku haka ne? Shi ma Faruku ya ce eh. Aka ce da ni? Na ce ba da ni ba. Sai aka ce me yasa? To aka sawo ni. Sai na ce shi Faruku tun gidan yan sanda ya faɗi gaskiya, akwai human rights tsaye wajen nan wanda ya haɗa shi da Allah, ya ce ji tsoron Allah kai ci amana ta. Ya faɗi gaskiya nan gaba ga human rights, ya ce ma AC tabbas ban ciki, amma AC ya ce aje a ruhe mu. Sai ana waya aka mu takardar kotu.
Menene sunan wannan assistant commissioner of police ɗin?
Gaskiya ban san sunan shi ba.
A ina yake?
Eh, Jigawa, Dutse.
Jigawa.
Eh, headquarter tana nan Dutse.
A AC.
AC.
Yana headquarters ne ko yana area command?
Yana headquarters.
Yana headquarters.
Yana headquarters.
Yana CID ne ko a ina?
CID ne.
Shi bayan shi Faruku ya faɗi gaskiya.
Ya tabbas gaba gare.
Ya tabbatar mata da musu da cewa babu hannunka a ciki.
Wa bai ciki. Tabbas.
A gaban, a bainin jama'a. Sannan shi wannan assistant commissioner of police ɗin ya ce a dilmiya ka ciki.
Ya ce waye kawai a wuce da mu, aje mu har da sahi.
Ci gaba da magana.
Ana aje mu da sahen ne.
A'a, wajen record muka.
Wajen record sai layi ya kawo garan. Sai wajen Faruku, shi ainihin farkon Faruku, sai Faruku ya ce lallai wallahi babu hannuna ciki. Ya ce babu hannuna ciki, ya ce eh, ya ce to ya an ka sai ce to lahin yan sanda ne sun yi ƙoƙarin su hishe ni, abun ya ki, yan sanda suka ki yarda. Cewa ana ganin ni adda gwabe gwabi su, tun da an san 419 ne ba a samun komai hannunsu, amma ni ba ni hankurin riko. Shi yasa aka turo mu nan. Sai ya ce to ka tabbata? Sai ya ce ya tabbata. Sai shi in charge in na gidan yari sai ya rubuta tabbas lallai ni ban ciki. A haka ina hita sai ga lauya na ya taho. Sai aka ce to ba ma magana da lauya, dole sai da in charge da lauya mu duka mu tsaya. Muka tsaya da ni da lauya da in charge, sai na mai da bahasi, na ɗauko mai farkon labari na faɗa mai ga sai shi in charge ya ce tabbas shi shaida ne, Faruku ya ce lallai ban cikin case inga. To yanzu a haka muke, Januwari 14 gare za mu dawo mu zauna. Shine na kawo kuka na gidan ga mai albarka.
Wane ne lauyanka?
Lauya na sunan Zaharaddin.
Kana neman ƙarin lauyoyi?
Ina buƙatar, ranka ya daɗe.
Kana da labarin wani lauya matashi da yake tashe yanzu a arewa wajen gwagwarmaya, ana ce mishi Abba Hikima?
An kada ina jin shi amma ba taɓa ganin shi ba, amma tabbas an zauna an yi hira da shi ne ya hiso nawa mana zama a ga group ɗin muka zauna matasa ana hira shi.
Kana da labarin wani lauya a Kaduna wanda shi ma shi ne ma chairman na human right a Kaduna wanda ake cewa Barista Sadau Garba?
Ranka daɗe, ban san shi ba.
Abin da ya sa na shigo.
Na'am.
Wallahi ban yi niyan shigowa ba.
Na gode.
Duk yadda ake rena wa mutum hankali, an rena maka hankali.
Na gode.
Duk yadda ake cutan mutum a duniya, an cuce ka.
Tabbas.
Duk abin da za mu yi maka yanzu, in ba sawa muka yi wannan assistant commissioner of police ɗin aka rage mai mukami ba, wa'annan ƙananan 'yan sandan wanda za a kora a kora, wanda za a rage ma mukami aka rage, sannan sauran waɗanda suka sa hannu a wannan munakisai mu tabbatar da sun wulaƙanta.
Na gode, Allah ya taimake ka.
Ba a yi maka komai ba.
Allah ya taimake ka. Wallahi ranka har gidana na sai na biya bashi akan matsalar wa'annan kuɗin.
Har gidanka ka
Wallahi na sai da gidana na biya bashi akan matsalar wa'annan kuɗin.
Allah ya fishe ka.
Amin.
Amin.
Allah ya fishe ka.
Amin.
Amin.
Allah ya raba ka da jin kunyar duniya da ta lahira.
Amin. Amin.
To yanzu kaga irin wannan abin da aka yi ma?
Na'am.
Akwai mutanen da aka yi wa ninkin ma ninkin wannan a arewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Makasudin, ma'ana dalilin da ya sa muka kirkiro wannan shirin kenan.
Allah ya taimake ku.
Saboda azzaluman 'yan sanda, azzaluman alƙalai, azzaluman masu sarauta da masu unguwanni da dagatai da hakimai da sarakuna da alƙalai da ma'aikatan kotu da 'yan damfara. Da Allah ya sa kana da wayewa irin ta bariki ne, da ba a yi nisa a wannan maganan ba.
Gaskiya ne.
Da tun ranar farko ya kamaci da kai lura da renin wayo, da ka ja katako ka rabka mai aka ka sa ihun ɓarawo. Sannan sanda aka ɗibi yaranka aka ce za a je a nuna receipt, sun je sun ga taki, aka ce sai an ɗauko receipt, ko ba haka aka yi ba?
Haka aka yi a Tabbas.
Ina bibiyan ku. Suka zo za su fidda su daga wajen gari.
Tabbas.
Suka ce a to ina za ku da mu ne?
Tabbas.
Wayannan sojojin da suka zo da su aka haɗa baki. 'Yan damfara suna haɗa baki da sojoji, suna haɗa baki da 'yan sanda, ba wanda ba su iya haɗa baki da shi sai dai mai tsoron Allah.
Hakika.
To tsakaninmu da 'yan damfara a arewa, ni ke faɗin wannan, ba magana 'yan sanda ba ne ko kotu. Duk inda mutum ya damfare ka, ka tabbatar da ya damfare ka. Wasunsu fa ko za ka kashe su ba za ka iya samun kuɗin nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Shawara ita ce duk wanda ya damfare ka, ka gane. Domin yawancinsu ma bayan sun damfare ka su ke zuwa su kai ƙaranka.
Haka ya faru duk da wa'ancan mutanen, tabbas.
Ka gane?
Na'am.
Suna da tsinannun lauyoyi wanda suke jiran Irin wannan.
Haka yake. irin wannan.
To ba ruwanka da lauya. Shi wanda ya damfare ka sai kai ƙoƙari ka gane inda za ka same shi a lungu.
Tabbas.
Bayan mun gama shiri zan gaya maka abin da zai faru a lungu. Ya zama Kuɗin nan bai more su ba.
Allah ya taimake ka.
Sai dai watakila magada su mora ko kuma a kashe kuɗin nan a asibiti har a kai ga ana rancen kuɗin da za a sama mishi lafiya, amma ban ce a dake shi ba. Amma bayan abin nan ɗajiya zo ka ci gaba. Tsakaninmu da 'yan damfara kenan da azalumai.
Gaskiya ne, nagode.
In ka je 'yan sanda sun fi ka kafa. In ka je kotu sun fi ka kafa.
Tabbas.
In ka je fada sun fi ka kafa a fada. Ina za ka?
Babu.
Ranka ya daɗe, ina da ƙarin bayani da Allah kai hankuri.
Na'am.
Gaskiya zaman mu da su sel sun yi bayanin cewa idan na ja maganan nan ba abin da ba za su iya min ba, ina neman kariya.
Su 'yan damfaran?
Su Yan damfara sun ce ni in ban ban maganan nan ba.
Kana da hotunan su?
Ina da Tabbashi Faruku, ina da hoto ne.
Hotunan su? Kai da Allah rabu da su, mu za mu yi maganin su.
Na gode.
Sun daɗe ba su yi ba dan
Na biyu, kwamfilenan Gombe mai miliyan 15 da na samu 'yan sanda ban taɓa gani ne ba. Bai zo ba.
Ƙarya ne.
Na gode. Allah ya taimake ka.
Haɗin baki ne da 'yan sanda.
Na gode. Allah ya taimake ka.
An kama gara ne ana tatsa.
Tabbas.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Insha Allahu gyaran nan daga nan zai fara.
Bi iznillahi.
Kuma in Allah yadda sai an waye gari duk wani mugu ko azzalimi mun ga bayan shi.
Allah shi yarda. Allah shi yarda, Allah ya taimake ku.
In Allah ya yarda.
Na gode sosai.
Kuma insha Allahu ta dalilin wannan shirin sai an wayi gari ana tunawa cewa o ashe an yi wasu mugaye a baya. O ashe an yi wata muguwa a baya. In Allah ya yarda.
Amin.
Ka aje abin maganan ka je ka zauna. Allah ku tafa mai gidanmu kuma babanmu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya hana shi ganin baƙin ciki a rayuwar shi har abada.
Amin.
Allah yanda yake ƙoƙari a kanmu gaba ɗaya, Allah shi ma kai mai ƙoƙari haka ko fiye da haka. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki.
Amin.
A ramin. Jama'a, in za a gyara, in za a gyara, in za a gyara. Wannan Brekete Family Arewa kenan. Babu bambancin addini ko na yare ko na siyasa ko na wani bambanci a rayuwa. Wannan domin ci gaban Arewa muka ƙirƙiro wannan shirin. Sannan akwai matasan Arewa wanda Allah zai yi musu albarka. Allah ma ya yi musu albarka, sai dai ya ƙara musu albarka. Irin su Abba Hikiman nan da na kira sunan shi, ko ban kira sunan shi ba? To ai, inna za ku san da gaske abin ake yi. Ba ni ne kamace a ce na buga ma Abba Hikima waya ba? Hello.
Mr. President.
Eh, sunanka?
Sunana Abba Hikima, my president.
Baka gaya mana sana'arka ba, kafinta ne ko tela?
Ai dan baiwa ne kai, my president. Ina gidanka kenan kace da maka yi magana ta yanzu. Lawyer ne ni a nan Najeriya, kamar yadda kowa ya sani.
Barista Abba Hikima.
Mr. President.
Akwai wani bawan Allah da aka zalunta, aka ƙasƙantar da shi, aka wulaƙanta shi, aka mai cin kashi. Ya zo ya kawo kuka nan, mun saurare shi. Wannan abin ba za mu ƙyale ba. Za mu bi diddigin magana sai duk wanda ke da hannu. Damfaran shi aka yi, kuma har wanci da aka damfara sai aka kai ga har an kai shi 'yan sanda sun kulle shi, har an kai shi bursuna an kulle shi. A yau da nake magana da kai, na sa ka daga cikin lauyoyin mu da za mu bashi. Ka yadda ko baka yadda ba?
To Mr. President, wannan dama ai abin da muke yi kenan ko da yaushe, bare kuma abu da ya biyo ta hannunka, wanda mun san abin da ake tsayawa ko da yaushe. In Allah ya yarda, ka gaya wannan bawan Allah wato akan wannan abu da aka mishi, in Allah da sai da ƙarfin ya kare.
Ku tafa mishi. Abba Hikima, mun gode, Allah ya ƙara hikima.
Amin, Mr. President.
To mata ai masha Allah, sai an jima.
Thank you.
In za a gyara, in za a gyara, in za a gyara.